أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى، والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Talata 25 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai daidai da 25 ga watan uku shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 104 cikin jerin giyan karatuka na tafsirin Alkur'ani mai girma da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata daga wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita makarantar Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa ba dan komai ba sai dan manufofin da awarsa da fatan Allah da nufi. Allah kuma ji kan malam ya sa ya huta. Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Taken katin shine Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji.
Kasancewar amfanin karatun tafsiri da dukkan tafai shine a sanya za a bauta wa Allah, bautar na ta zuci da bauta ta ai gabbai. Muka ga dacewa cewa a kwatanta wasu ibadu da ake karantawa a aikace da bayanai waɗanda su wayar da kai akan yadda ake wannan ibadu ɗin. Musamman musulmi suna da gyare-gyare da yawa akan wannan ibadu ɗin. Mun kwatanta yadda ake alwala, to je sai muka yi tsalle sai muka faɗa sallah, manta ba magana kan wanka ba, wanda ya kamata a gabatar da wanka ne akan sallah ɗin. Muka mun yi alwala, mun yi taimama. To amma in mun gama sallah ɗin gaba ɗaya za mu dawo za a yi abin in summary yau in Allah ya da. Kasancewar yau ne za mu rufe wannan karatu in Allah kai mu sai bayan sallah kuma insha Allah ta'ala. Jiyan za ku tuna a karatun da muka yi tun daga tada iƙama, tun daga tsayuwar sallah mun tsaya mun bayani cewa ba yadda ka ga dama za ka tsaya ba, ƙafafuwanka suna tsawa ne da jikinka da komai fuskanci alƙibla. Sannan mutum zai iƙama, mace da namiji duka suna yin iƙama. Sannan bayan iƙama abin da ake so ka san me wace sallah kake yi, yadda kuma Allah kake nufi da wannan ibada. Wannan ikhlasi a zuciya, kowanne abu za ka ibada ana buƙatar shi ne, ya zama ba rabon kowa a cikin ibadan nan taka, ko naka rabon ko na wani, in Allah ne kawai kake buƙata. Muka ce wajen tada kabbara, wajen iƙama din, ana so 'yan yatsunka ne su miƙe sambal, kuma kakka watsa su, su miƙe sambal, kar ka watsa su wajen kabbara din, ko daidai dai ka faɗaka ko daidai ina kunnuwanka, duk wanda kai yayi, wata ranka wannan, wata ranka wancan. In ka gama za ka ɗauki hannunka ne ka ɗora ina a kan ƙirjinka, ko dai ka dun ka mene ka kama wuyan hannunka ka ɗora, ko kuma ka ɗora a kan wuyan hannunka ɗora a ƙirjinka. A jiyan duk mun bayani cewa sawa a ƙasan ƙirji kuskure ne, sawa a kan cibiya ko ƙasan cibiya wannan duk kurakure ne. Kama damatse a matsayin kama hannu wannan duk kurakure da mutane suke yi. Wanda aka kwatanta shi ne da ya zo a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan muka ce to mutum ba wage-wage zai ringa yi ba, zai sa idan shi ne akan inda zai sujuda, zai zama yana kallon inda zai sujuda ne, ba liman zai ringa kalla ba, ballantana ya ringa wage-wage, a inda zai sujuda zai ringa kallo. Sannan sai ya fara karatun sallah a mataki guda uku zuwa huɗu. Na farko zai fara da du'a istiftahi. Jiya mun karanta mai sauƙi, alhamdulillah zuwa hamdan kasiran ɗaiban mubarakan fi kamar yuhibbu rabbuna wa yarda, subhanaka la bihamdika ashhadu, da dai sauran wanda zaka iya zuwa makaranta ka koya, ko yarki ko kanwarki ta koya maki in baki iya ba. Bayan kin gama du'a'ul istiftahi, abu na gaba shine sai mene? Ta'awuzi ko a'udhu billahi samil alim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bayan mutum ya gama sai mene? Sai basmala, Bismillahir rahmanir rahim. Sannan sai mene kuma? Sai fatiha. In a bayyana ake karatu to sai a bayyana da fatiha din a ci gaba da karatu. In a ɓoye ne dama wa'ancan din da a ɓoye ake yin su. To idan mutum ya gama ta fatiha zai nemo surar da zai karanta, zai karanta ta. Babu laifi ma ya ɗebo wasu ayoyin Qur'ani ya karanta. Wani ban abu? Amma in sura ce samu duk wanda ya yi haka, in an gama karatun fatiha an gama sura za a tafi ruku, ana ɗaga hannu yadda aka wancan haka ake wannan. In za ka tafi ruku, in an yi ruku muka ce ‘yan yatsunka za ka baza su akan gwiwarka ne, duk makwatanta. Sannan kuma ba za ka sunkuyar da kanka ba, kuma ka ɗaga sama ba, ma'ana za ka yi sanɓar gadon bayan ka yi miƙe sanɓal haka. Nan shi ma za ka yi tasbihi a ciki, ko subhana rabbiyal azim wa bi subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ko subuhun quddusun, ko wani abu makamancin haka din dai wanda ya zo a sunna din. Idan mutum ya gama kuma zai ɗago, zai faɗi sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kathiran ɗayyiban barakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Kun fahimta? To in dai mutum ya wannan za a samu natsuwa kafin ya tafi ruku'u, kafin ya tafi mene? Sujuda. Ku lura duk gabar da aka ce ga wani zikiri za a yi, to idan mutum ya zai dinga samun natsuwa a ciki. In ga sallar mutum babu natsuwa to baya kula da wannan zikirin da manzon Allah karanta ne.
To idan mutum ya gama zai tafi sujuda, nan ma zai sake ɗaga mene? Hannunsa wajen tafiya zai kabbara. To in zai tafi ana son hannun kafa hannaye su fara isa mene? Su fara isa ƙasa. Sannan mun kwatanta a jiya, sujudan nan ba dunkulewa za ka yi ba, sannan kuma mene? Ba shimfiɗawa za ka yi kamar za ka kwanta ba, domin duk akwai masu irin wannan. Za ka samu wasu wurare ga mutane mutum ya sujuda kamar zai kwanta. Kun fahimta? Wani kuma za ga yana sujudar kamar da wata bai Allah ce wani wa a zaune ke wai sujudar. Ni ban san da ya sa sujuda a zaune ba. To amma tun da mata ne kashin akwai flexibility, to ba mamaki yana yiwuwa. Yawwa, to ba a yin haka. Sai nan gwiwarka idan ta tsaya gyam, daga nan haɗuwar mutum za ga shi a tsaye yake. Abinda ake buƙata kenan. Kada ka tankwara ka tafi haka, gwiwarka tana nan ƙasa, bayan ka ya tankwara haka, kan kuma yi baya. Allah sa an fahimci wannan abun. To nan ma za ka yi wannan subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. To a nan kuma akwai damar yin addu'o'i. Malamai suna saɓani, wasu sun ce za ka iya da duk yaran da kake so, kuma za ka iya da duk, amma abin da annabi ya ce wal yaqtar min du'a ma sha, mutum ya zaɓi addu'ar da yake so, kuma ana sa addu'a wajen nan gaskiyar magana. Don annabi ya ce mafi wurin da bawa ya fi kusa da Allah shine mene? Lokacin sujuda. Annabi ya ce ku dage wajen addu'a. Haka ya ce fashtahidu fi du'a, ku dage da addu'a, fa qaminun an yusajaba lakum. Nan ya kamata an samu ku addu'a ku. Da haka zaki iya zaɓen addu'o'i ka saba yi na addu'a na yau da kullum. Rabbana atina fid dunya, rabbana kaza, rabbana rabbana allahumma kaza kaza. Mutum zai iya dagewa, ba wai sai wannan ba, gaskiyar magana mutum zai iya yin wata addu'a din, amma in ke rakkaba larabcin da zaki yi wannan abin. To idan kika yi wannan a kika ɗauko Allah kawai ki dawo kika zauna. To zaman da ake tsakanin sujudu guda biyu kala biyu ne, ko dai abin nan a zaman abin nan iftirash, ko kuma mene iqa'a. Shine ko ka zauna akan diga-diginka, ƴan yatsunka suna ƙasa, ko aje da mu kwatanta ko yau, ko kuma ka zauna akan mene ƙafarka ta hagu, don da kika yayi. To a daidai zaman akan ƙafar ta hagu ko kuma akan diga-digin, to a nan kina akwai zikiri da ake, ko da ke ce rabbi gifirli gifirli gifirli, ko rabbi, ko kuma mene rabbi gifirli warhamni wajburni warfa'ani wahdini wa'afini warzuquni. Na san kowa na san wannan da warzuquni ɗin nan, ina ba ta fahimta. To duk abin da kake so akwai cikin zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda kika yayi. To in ki koma sujuda ke ta farko haka zaki yi ta. To idan kika dago zaki je raka'a ta biyu, shine muka ce akwai abin da ake cewa jilsatul istiraha. Wani ɗan zama ne ɗan takaitacce, bai kai zaman tahiya ba, ba daɗewa ake a kansa ba, gwargwadon yadda gabanka za su zawo su zauna dai dafa'an. Kuma ba wani abu da ake faɗa sai a sallar da za mu gaya muku yanzu, salatu tasbihi. Ba wani karatu da ake faɗa, kawai wuf za ka tashi sai ka miƙe. A nan muka kwana jiya. To sanda mutum zai miƙe, sunna ta tabbata da hadisai masu kyau na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah yana dunkule hannunsa ne haka, sai mutum ya yunkura ya miƙe. Idan ka yunkura ka miƙe, ka je raka'a ta biyu kenan. To yadda kika yi raka'a ta ɗayan nan, to yanzu ma haka zaki ta biyu kuma. Kun fahimci abin ai? Yadda kai ta ɗayan haka zaka mene? Raka'a ta biyu. Da katin fa iyaka dai kawai kamar ce muku jiya, a raka'a ta farko ana son ka karanta su ayoyi masu yawa. A raka'a ta biyu sai mene? Ka karanta wanda ba su kai na farko ɗin nan ba. Haka aka samu sabiya ce kunna na haduru salatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, muna kiya sai mu ga cewa in ya karanta su raka'a in aya 30 ne a waccan raka'a ta farko, ta biyu ya ce ya karanta aya 15 ba. Ina fata an fahimci wani abu. So idan kin dawo raka'a ta biyu, to a nan in kin gama sujuda abin ki a can shi ki zaki tsakanin sujudu guda biyu shi zaki wanda ke a wancan zaki zaman tahiya. To a zaman tahiyan shine zaman da ake na tahiya kala biyu ne. Kun san akwai sallah mai tahiya guda biyu kamar azhar, la'asar, magariba, isha.
Akwai sallah mai tahiya guda ɗaya kamar kenan asuba da nafilfili ko? Yawwa. To in sallah mai raka'a biyu ce, to zaman iftirashi kawai ake. Zaman iftirashi kuma shine wannan. Ga shi zaman iftirashi kun gan shi. Bismillah. Wannan shine zaman iftirashi. Kun fahimta? Eh? Wannan to shi an sallah mai raka'a biyu ce, wannan zaman kawai ake yi. Kaga ba za ka yi irin wannan ba kai tahiya. Kun gane? Ba za ka yi shi ka tahiya ba, ba a yin tahiya a irin wannan zaman. Tsakanin sujudu guda biyu ake yin sa. Wannan kuma in za a yi tahiya ko kuma tsakanin sujudu guda biyu. Kun fahimci wannan abun? To akwai gyara da ya kamata a lura. A nan akwai wanda zo wajen tahiya sai ga sun yi haka. Kun lura? Amma maza suka fi haka ko? To wannan kuskure ne. Gaba ɗaya wannan bai zuwa cin sunna ba. Kun fahimta? Sai dai mene? Sai dai wannan iftirashi shine wanne ma? Shine wannan iftirashi ko? Wannan kuma ana ce da shi mene? Ana ce da shi iqa'u. Kun fahimta? Iqa'u ba? Iqa'a. Yawwa. To wannan zaman tahiya kenan. Idan sallah mai raka'a huɗu ce ko kuma za a mata tahiya ta kai guda biyu, kuna ji? To mai sallah yana dama ya zaman wannan iftirashi ko kuma zaman tawarruk. Shi kuma zaman tawarruk za ki zauna ne akan cinye ki ta hagu ɗin nan haka. Kun gani? Kuna fahimta? Na ga bai nan ma. Kun fahimta? To wannan shine zaman mene tawarruk. To dan kika yi wannan zama na tawarruk din, to kina dama haka wayannan kafa ta dama ɗin nan, ƴan yatsun nan suna nan yadda suke haka. Matuƙa ƴan yatsunki baki san dare ba, haka zaki yi wannan zama din, shine zaman tawarruk. Ka ku manta dawa mun ce hannun ɗan hagu, hannun hagu zai shaƙo ina ne? Gwiwa, ko ba haka ba? Wannan na tahiya kuma zai zauna akan gwiwa, kuma a shimfiɗa zira'i akan cinya kenan. Kun fahimci wani abin? Ban waigo haka.
Yawwa.
Kun ga haka ake ko? Wannan na hagu ya zauna ina? Akan kafa a shaƙi nan haka. Wannan kuma za ka yi ta zai zauna kan hannun yana kan gwiwa, shi wannan zira yana kan cinyar mutum. Ko mu ci abin ko? An fahimci wannan haka? Yawwa. To idan mutum ya yi wannan zama, har yanzu da ake wannan abu a sallah, duk mun ce duk sallah hankalinka na kan ina ne? Idan ka na kan ina ne? Inda ka sa goshi. To amma idan kika zauna wajen tahiya, to idan ki zai baro can zai koma kan ɗan yatsan ki ne. Wannan ɗan Ali da ake tahiya da shi, akwai da ake ce sabbaha. Eh, sabbaha wannan sai doma sai hankalinki idan ke koma kan wannan sabbaha din. Za ki ringa karkada shi kina tahiya. Ba wai gabas da yamma ake kada haka ba, da yawa za ga haka ake da shi. Kuna gani? Ko? Yawwa, wa za ga suna yin haka ne. Akwai masu yin haka kuma za ga su kuma haka suke yi. Shi ne Malam Albani ce wannan sunan shi alkhabdu warraf'u kenan, ba ta harik kenan ba. Cewa ko aka yi harriku sababahu yadu as-sabaha, annabi yana karkadawa. Da haka haka za ka aje hannunka sai ka ringa kaɗawa. Wasu na ganin sai sun yi haka suna watsa sai ta haliki, saboda an ce yuhalliqu haka ma da ai ta haliki ne, shine ba da wakafa mai sura ta zero. Shi ne abin da ake nufi, ba wai dole sai an yi haka ba. Za ga wani sai haka sannan sai haka, shine ake abin a no, haka ake dunkulewa. Saboda hadisi ya zo ce annabi na ɗora babban ɗan yatsansa akan babban ɗansa akan sauran ƴan yatsu ɗin. To idan ka haka baka ɗora akai ba, ina fatan fahimci wannan abun. Yawwa, haka za ka ɗora shi sai mutum ga mene karkaɗa shi haka. Kuna lura? Karkaɗa shi, kaga yanzu haka kana harraka shi ne. Annabi ya ce yin haka ɗin yana wa shaiɗan zafi, ya fi bulalar wuta zafi akan shaiɗan wannan kaɗa hannu da ake. Amma hankali igidin kina kan wannan abun. Ko mu ci abun ko? Kun gani da ake zaman da ko? Kowa ta fahimta?
Masha Allah, Allah muku albarka. Allah muku albarka. Da mu da ku gaba ɗaya Allah mana albarka. Yawwa, to kun ga aka haka. Sai next abin da za a fara shine mene? Magana tahiya. Ko? To tahiya kana fara haka haka zaka ba tahiya. Za mu kanta lafazin tahiya da ɗan gyare-gyare, masu basira da ƙwazo su iya da gyare-gyaren da ake. Za ka ce akwai sigogin tahiya da manzon Allah aka samu daga wajen shi da yawa. Kuna yau barin gyara muku na abu mu je na wajen. Wancan zama na tawarruk da muka ce, ki ta hagu in ma ki bar ƴan yatsan ki haka. Kun fahimta? Idan ba ki da dama haka, kina dama sai ki kwantar da ita ma ta hagun, sai da ita da ta daman, a ta daman da ita sai su kalla su kalli dama da ke kenan. Kun kalla?
Yawa juya musu su gani wancan.
Eh? Kuna kalla? Wato ko dai ki haka ko kuma ki haka, duka ya tabbata. Ina fata mun fahimta. Wanda dai ya fi maki sauƙi, in kuma ƙarfi jikinki ya zama bai sandare ba, wani lokacin ki wannan, wani lokacin ki mene, ki wancan ɗin. Allah samu dace. Ta yanzu mun gama tahiya, a za mu fara tahiya. Abin da ake karanta shine at-tahiyya, tun ɗauki guda ɗaya ce kawai sai a gyara. At-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu. Assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine tahiyar Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, wanda na ga cin tahiyoyi mafiya inganci. A cikin lafuzan tahiya din akwai gyare-gyare da yawa, ba sa faɗin attahiyatu lillah, wasu na ce attahiyatu lillah, attahiyatu, attahiyatu ba daidai ba ne. Attahiyatu, tahiyya akwai madda. Kun gane mene ake cewa attahiyatu? Attahiyya sai kin ja attahiyatu lillah, ba attahiyatu lillah ba. Ina fatan fahimta. Attahiyatu sai ce wassalawatu wa tayyibatu. Assalamu ala nabiyyi. Na'am, akwai malaman da suke ganin ya halasta din a faɗi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Na'am, idan kan ta Bukhari da hadisan suka rawaito za ga cewa a rubucen a hadisan sun zo assalamu alayka ayyuhan nabiyyu din ne, alaikan zaka gani an faɗa. Kuma tsawa hajiya waje ta ɗan jingina, zauna na hajiya, yawwa, ɗan jingina. Kun fahimta? Assalamu alaika, kuna jina? Ya zo a hadisi, amma kamar zo a ruwayar sauran sabai cewa annabi da ya rasu sai sabon manzon Allah suka koma suna cewa assalamu ala nabi. To wani abin za su da ka ne koko sai da umarnin manzon Allah? Sai da umarnin manzon Allah. Kun bai wani abin ko? Wannan yana cewa kenan abin da ya fi dacewa shine mu ɗauki aikin sahabbai wanda shi ke fassara mana abin da ake nufi da wancan wajen. Allah sa kun fahimta. Amma har yau akwai malamai irin su Muhammad ibn Ali al-Ethiopi da sauransu suka gan cewa in mutum ya zo ta ya ce assalamu alaika yayi daidai. Amma tunda sun ce wasiya ce annabi ya bar masu, ku duba su bar salatin nabi na Albani cewa assalamu ala nabi din, tare da faɗin cewa assalamu ala nabi ba abin da ya kore na waccan din. Ina fatan fahimci wani abu. Da haka abu da ba ya fi zama dai shi kace assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah. Na'am, kin ga nan haka ya zo a ruwayar hadisin, ba wahdahu la sharika lahu a cikin wannan ruwa din. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ita ce tahiya ta Abdullahi dan Mas'udu, Allah ƙara masa yadda. Amma akwai kala kala da duk sun zo daga manzon Allah, Nana Aisha, Abdullahi, wade duka su ruwaito. Duk wanda kika iya ta sai na Umar ma, Wanda yake ce ta Malikiya ake yi, ita ma duk ya tabbata, attahiyatu lillahi, attahiyatul azzakiyatu wassalawatu wattayyibatu, duk sun zo. Sai ki zaɓi guda ɗaya sai ki ringa yi. In Allah ya sa kin iya duka, sai ki ringa canje-canjen tahiya ɗin. Kun fahimci wannan abu? To yanzu a zaman tahiya, bayan kintsa zaman tahiya ɗin, mun ji mataki na farko, abu da ake na farko shine mene? Ita kanta mene? Tahiya ɗin. Ku kiyaye attahiyatu lillahi ɗin nan. Na'am. Abu na biyu da za ka yi bayan ka gama tahiya shine salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dan gatan Allah kenan. Manzon Allah ba. Wato duk inda aka je, in dai kai musulmi ne, kana nan connected da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka gani, ba za ka kira sallah ba sai ka kira sunan manzon Allah. Ba za ka yi iqama ba sai ka kira sunan manzon Allah. Ba za ka yi sallah gama ba sai ka kira sunan manzon Allah. Sannan aka ce ka zauna kai mai salati ma kawai ibada ce. Dan Allah duk wannan bai shi manzon Allah daraja ba? To dan me yan bid'a sai sun mai kama kama kama, sun mai karame karame? Wannan ya shi manzon Allah Allah. Yanzu wannan ke cewa takalmin ka ya fi kowa, me yake so, wani sako, me fa'idar za a samu sakamakon haka? Ka aje mutum kana cewa takalmin ki ya fi kowa, ta me kenan, me fa'idar, me alkhairin da ke cikin wannan, me za a samu na cikin wannan abun? Har kuma ya zama abun musu da argument da zage-zage da cin mutum ya ce a ciki, bayan ba aya ta faɗa, babu hadisi da ya faɗa. Allah shi kyauta. So kina gamawa zaki salati ne, salati Ibrahimi, ba wanda kika zaɓa ba. In kika tayi salati zaki ce zaki salatin manzo Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan shi ake cewa salati Ibrahimi, wato salatin da akwai ambatar Annabi Ibrahim a cikinsa. Wannan salatin yana da matuƙar muhimmanci ku fahimta. Da Allah ya ce mu musulmi mu ringa manzon Allah salati a cikin suratul Ahzab, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabban manzon Allah masu fasaha da imani sun samu manzon ka ce ya Rasulullah sallama, mun san cewa assalamu alaikum, amma salati da aka ce maka ya zami? Annabi ya shiru. Sai bayan lokaci da alama wahayi aka yi masa, ya ce na mai tambayi salati aka shiga, ce to gashi ka ce Allah ya karantar da irin wannan salatin da bakin shi, kuma sai da jira umarnin Allah. Ina fatan fahimci wannan abu. To wannan salatin shi kaɗai yake a cikin sallah ta yi. Da mutum zai cire wannan salatin, ka gama ta yi suka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ba ta yi ba. Ina fatan fahimta. Ko kuma ka gama sai ka ɗauko wani salati da aka ƙirƙiro ɗan kwali, wai shi ana ce salatul fati, sai ka ce barka salatul fati, ba ta yi ba. Wanda annabi ya karanta shi kaɗai ne za ka yi ka tsira. Ina fatan fahimci wannan abin. Wata ran za mu muku bayan da falala na salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sunna ta zo da shi, wanda ba ta da buƙatar karame karame da yayi yayi wallahi. To da ka gama tahiyya sai salatin mene? Salatin manzon Allah. Abu na biyu kenan cikin zaman tahiyya. Sai abu na nawa? Abu na uku shine al-isti'azatu min arba'in. Ka nemi tsari daga abubuwa guda huɗu kamar da manzon Allah ya faɗa. Shine Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Wa'annan wasu sharrori ne wanda suna buƙata a maka sharhi don ka fahimci me ake nufi da wannan matsalolin, ka gane mahimmancin da yasa duk sallah annabi ce ka roki Allah akan wannan abu. Da haka malamai suka ce wajibi ne ma wannan isti'aza din a cikin sallah din. Kin gama tahiya, kin gama salatin manzon Allah, to sai ki ɗauko wannan isti'aza ki, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Ai duk wannan azumin da muke da zuwa karatu ne muke nema Kar mu shiga jahannama, ko ba shi ba ne? Haka ne ko ba haka ba? To in akwai wani abu da zaka yi zama ya hana ka shiga jahannama, ba wannan ba, wancan zaka yi ko wannan zaka yi? Wancan din zaka yi. To Allahumma inna a'udhuka min azabi jahannam wa min azabil qabr. Allah ka kare daga azabar kabari. Wannan ya tabbatar da a kabari ana azaba. Akwai ni'ima a kabari, akwai ni'ima mene? Akwai azaba a kabari. Da haka sai dai Allah ne zai kare ki. Ba wani wayo, ba a gado. Ha, ai babana shine wali. Oh, to sai me? Idan ba kai halin wali ba, aikin banza ne. Ai tafsiri mun ga muku. Dan Annabi Nuhu ina tafi? Ba wuta zai tafi ba? Matar Annabi Nuhu, aurenta da Annabi Nuhu ya mata amfani? Matar Annabi Lut, aurenta da Annabi Lut ya mata amfani? To Asiya matar Fir'auna fa, imanta da Allah ya mata amfani ko bai mata fa? Fir'auna ya cutar da ita? Na fatan fahimta. Fala an saba bai yawma idin wala tasaaluna. Magana shine ka tsaya kai kawai. Dan haka muke neman tsari, Allah kare mu daga azabar kabari. Kowa ya tashi, Allah ka tsare mu daga azabar kabari. Allah ka tsare mu daga azabar kabari. Sannan annabi ya ce mene? Wa min fitnatil mahaya, da fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Daga cikin fitinar rayuwa shine ka rayu akan abin da ba sunna ba. Idan kika rayu akan bid'a, kin shiga uku. Kun san matsalar? Zai wahala mutum ya zo cikawa cika da imani. In ka rayu akan bid'a, za ka zo ne saboda ka cinye rayuwarka kan wasu abubuwa da ba shi manzo Allah ya zo da shi ba. Sai ka zo ƙarshe sai ka gane ka yi kuskure, kuma ba za ta gyaru ba, saboda akan abin da ka rayu akai kenan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Do daga cikin fitinar rayuwa akwai wannan. Sannan a cikin fitinar rayuwa shine ka rayu ba ruwanka da addinin Allah, kai ɗan duniya ne. Wannan ga cikin fitinar rayuwa. Daga fitinar rayuwa shine zama neman abinci shine damuwarka. Ko ba kuna ko waɗansu yanzu yanda kuke taruwa, maza ba sa taruwa masu karatu haka. Kowa kai magana me yake cewa? Eh, neman abinci. Dole kai magana algata malam, muna ji ana ƙoƙari, Allah ka san neman abinci. To shi abincin nan shi da yanzu ba a nemo shi ba, dan ba a gama neman shi ba, kuma za a gama ba. Kuma rayuwa ana counting, ana kwashe maka kullum, duk seconds ana kwashewa, tafiya za ka yi, tafiya za ka yi, za ka mutu kenan. Ka je wajen Allah ka ce ka karar da rayuwa ka je neman abinci kenan. Na'am, neman abin iyalai abinci ibada ne, ya kamata mu san da wannan abin. Neman abinci don ciyar da iyalai da kula da haƙoƙinsu ibada ce mai zaman kanta. Ibn Taymiyya ke cewa yana daga cikin mafificin ibada ma nemo iyalan abinci da abin da ya su yi, ƙyale ta ce wasan ta bawan Allah. Kun fahimci wannan abin ko? Don haka wallahi musamman ga cikin fitinar rayuwa akwai wannan abin da mutane ke ciki. In ga muku ta fitina kuma daga cikin fitinar rayuwa da bata gaza ta mai neman ma abinci ba, ya gashi akan mashin, ina za je? An kira azhar bai tsaya ya fakin mashin din shi ya sallah ba. Da kai magana ce wallahi ai ba haɗa ce fa ne ba ne. Tsayawa minti 5 kai sallah shi zai hana haɗa ce fa ne? Ya kai dan uwa, ku ringa mazajen ku, ku ringa ga mazajen ku gaskiya mana. Ku ringa ga masu gaskiya. Wani eh za ka fita nema, eh to mu ɗaga hannu mai addu'a, mu kanta fatiha, mi salatin manzon Allah. Allah ya datar da kai, Allah baka nasara, Allah buɗa maka, Allah baka halal sai hana ka haram. Amma ina maka wasiya, da ka ji an kira sallah, duk abin da kake ka tsaka kai sallar nan. Sallar nan ba za ta hana, ba za ta sa Allah ya hana ka abin da za mu ci ba. Kuna masa haka? To ku nuna masu ku kuna zuwa makaranta mana. Na? Ana tabawa. Ku nuna masu kuna zuwa makaranta. Ai ko shaidan kai haka dai. Wataƙila ta ma da tunanin ki ce ka wannan ai arziki ce wallahi karatun nan ma sai ce ya so maki Bulugul Marami sabo. Saboda ya ga abin nan dan to wannan an zo wajen. Kun fahimta? Babbai ɗauke ta. Sai hana ka zuwa makaranta?
Mai addu'a fatan alkhairi da cewa kuma ya je ya kula da sallah din. A to ai ina jin sai dai in kin missing approaching ne. Ya danganta, in kin nuna mai jahili dama dole za ku faɗa da shi. Ko ba haka ba? Eh mana, in kira mai jahili ne shi, ko kuma da wasu irin kaushi-kaushin magana irin to alhamdulillah muna zuwa makaranta mu an koya mana, a to baki nemi shiri ba. Ina fatan fahimta. Ku kun san da kuke yanzu kuna son maza su yi muku abu, kun san dabarar da kuke. Allah samu dace. Wala daga cikin fitinar akwai wannan abun. Daga cikin fitinar rayuwa jama'a shine akwai mutum ya tsaya wa karatun boko ka'in da na'in har ta hana shi yin ibadan Allah. Ina yana lecture, ina yana library, ina yana kaza, yana kaza. Gaba ɗayan ya dawo sai dai ka gan shi shirub ya buge abinci, sai can ƙarfe 1 dare ta yi zai sallah azhar da a magariba da isha. A muna ganin su, mun yi makaranta da su yan boko aqida, yan boko ibada. Za ga mutum kawai wannan abin ya sa a gaba. Wani akwai test an ba da kaza da kaza, jiya gama kuma ka zo ka fi cin maki ma. Ina ba ta fahimta. Sai ga wani ya kare ma da bin lecturori yana dan lashin su kuma. Sai kuma da ka je kai sallan ma ga abin nan gashi nan. Sai ga Allah ya buɗa maka a masallaci, zaka duba ka ɗan rubuta assignment ɗin ƙyas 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 ƙyas, sai ka ji 17 18, shi kuma ya ci 10. Ina ba ta ambaci wannan abu. Allah sai Allah sa mu dace. To daga cikin fitinar rayuwa akwai wannan. To daga cikin fitinar mutuwa kuma, wannan shi fi kowane haɗari, shi ne mutum ya cika ba da imani ba. Duk sanda ɗan adam ya zo zai mutu, shaiɗan baya haƙura, sai ya zo ya iyayen shiga ka mutu baka da imani. Musulmi suna ce maka faɗi la ilaha illallah, suna tuna maka aikin alkhairi da ka yi don ka sa kwaɗayi wajen Ubangiji. Shi kuma yana ƙoƙarin ya murgwaɗa bakinka, yana nuna maka wani kulob wanda kai ne ciyama ɗin wannan kulob ɗin, ko kuma wani kwamiti kai ne ciyama ɗin, yana nuna maka wasu abubuwa don hankalinka ya koma can, kakka tafi da kyakkyawan tunani wajen Allah. In ba ya sa ba, shi ne sai ga mutum ya cika da kalma ba kalmar shahada ba, sai dai ƙare da ihu da wayo da kuma a gyara mai gidansa, ya ba wani bashi yawa. Gashi nan dai na taɓa ku labarin wanda yake taro sisi, da ba ku labarin mai cewa a gina gidajen shi, ya sai kwano a wajen wani, ya sai kaza, ya kaza, ga sun na ba ta fahimta. To mafi sharri kenan jama'a, duk rayuwar da muke, wato boda mafi haɗari shine ran da zaka mutu, a lokacin nan zaka mutu. Shi sa ake so jinya ta zama mutanen kirki ke jinya musulmi. Ya zama nursing ɗin nan ana shirya masu seminar, nurses musulmi a shirya masu seminar cewa ku zo ga yadda ake jinya. In ga wannan jinya asibiti, ku ringa ɗauko lokacin sallah ku tuna masa. In aga alama gargara, ga yadda an ga mashi kalmar shahada, ga yadda za a yi kaza da kaza, a koya musu abubuwa da yawa gaskiya. Wannan kuma da aikin malamai ne da kuma ƙungiyoyi na addini. Allah sa mu dace. Sannan sai ki ƙara cewa mene? Wa min fitnati, wa min sharri fitnati masih Dajjal, daga sharrin fitinar Dajjal. Abin da yasa na ce sharri fitnati masih Dajjal, domin ita fitinar Dajjal ba dama a guje mata ne, dole sai an haɗa ita. To amma me kake nema shine Allah ya kare ka daga sharrinta. Amma fitinar rayuwa Allah na ya ɗauke maka, fitinar mutuwa Allah na ya ɗauke maka, azabar kabari Allah na ɗauke maka da sauro, amma fitinar Dajjal sai ka ɗanɗana. To amma me kake nema shine sharrin Allah jari, Allah janye shi daga gare ka. To idan ka gama nan, ka gama aiki na uku a tahiya, a zaman tahiya. Mun yi tahiya, mun yi salatin manzon Allah, mun yi sa'ada ɗin daga abu guda huɗu ko? To me rage kenan? Abu na huɗu a zaman tahiya ɗin shine annabi ya ce ka yi addu'o'i, ka zaɓi addu'a da kake so ka yi ta yi. Nan ma wajen ansar addu'a ne shi ma. Kin gama tahiya, kin gama salati, kin gama me kenan kuma? Isti'aza. To yanzu waje ya rage naki. Allahumma rabbana atina, Allahumma rzuqni, Allahumma inni a'udhuka min al-hammi wal hazani.
Mewa kina da kishiya azzalima mai hada maki ciwon kai, sai ki roki Allah, Allahumma inna a'udhuka min al-hammi wal hazani wal ajz wal kasali wal jubn wal bukhl wa dal'i daini wa galbat rijal. Kin ci bashi can, kin ci bashi, kin fara koyi baki zuwa bin wani titin anguwa, kin daina fita sai da daddare, sai ki addu'a biyan bashi, Allahumma kafini bi halalika wa almene wa aghnini fadlika amman siwaka. Duk wajen addu'a ne. Kun fahimta? Rabbana atina duk wajen addu'a ne. Allahumma Qasim lana min khashyatika duk zaki. Rabbana kaza duk zaki. Allahumma rzuqni zawjan salihan wa waladan saliha wa kaza, duk wannan duk wajen addu'a zaki ta ɗiba ki wannan addu'a din. Kun fahimta? To dan kin gama wannan, mun gama abu guda huɗu kenan a zaman tayya. Abin da yake shine sallama. To kina zaunan nan dai shine yake sallama. Ita sallama na ɗayan guda, ko dai ki assalamu alaikum ƙwara ɗaya ya halarsa. Ita wannan ɗan kaɗan zaki juya kanki, ba sai kin juya haka ba, sai ki ce assalamu alaikum. Ya tabbata annabi na yin haka, amma ba wajibi ba ne kamar da ƴan izalar Jos suka ce sai dai ai wannan. Idan kai guda biyu har dan ba suke su, dan me kai guda biyu bayan kuma hadisi ya zo da shi. Ko kuma ki ce assalamu alaikum wa rahmatullah ɓangaren dama, assalamu alaikum wa rahmatullah ɓangaren hagu. Kun fahimta? Ko kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Don da ke yayi cikin sallamomin nan, to kin gama sallah kenan, kin sallame, kin fita daga sallah kenan. Sai fatan Allah kuma ya amsa, sai Allah ya kalli zuciyarki kuma sai abin da rige wannan yana wajen Allah ne kuma. To in kin gama immediately ana ki ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kafa uku. Saboda dole a sallah kin ɗan wani tunani, kin wasu abubuwa, to kina roƙon Allah ya yafe maki wannan abun. Sannan ki ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikrami. Wannan da kin gama sai ki. Sannan ana so ki kanta ayatul kursi bayan kin gama sallama, saboda annabi ce duk mai kanta ayatul kursi immediately bayan ya gama sallar farilla, sallar farilla banda ta nafila, annabi ce ba abin da yana shiga aljanna sai dai in bai mutu ba. Ayatul kursi da ka gama sallar farilla, kun fahimta ko? Sannan akwai tasbihi guda 33 kuɗin nan, subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, na 100 la ilaha illallah ɗin nan. Ko kuma kira subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah Allahu akbar ki 33, na 100 sai ki la ilaha illallah. In kuma lokaci ya kure kina sauri, to aƙalla ki goma goma, subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah Allahu akbar ki guda goma, sai ki tashi haka da duk ya halasta. Ko ki 25 biyar, duka lokaci bai zai a ce an yi wannan dalla dalla ba dai. Ina fatan ku dan fanci saƙon, kun fanci wannan abun ko? To Allah sa mu dace. Yanzu mun gama da magana sallah ta farilla kenan. Na'am.
Idan mutum yana bin liman, sai liman ya sallame, shi kuma bai waɗannan addu'o'i ba.
Ya sallame?
Liman ya sallame sallah.
Eh.
Bai waɗannan isti'aza ba.
Wai idan liman ya sallama sallah, ai shine jagora, shikenan kai ma sai ka sallame. Liman ya sallame, o wancan isti'aza min 40 da kake magana ya ɗauke maka liman. Su da limaman ne su ji tsoron Allah. Wasu suna da mugun saurin baki wanda da za a ba su lasifika ba za su yi wannan karatun a fili ba. Ka gane? Kafin mutum ya gama tahiya shi ya gama ya sallame. Wannan sai ka rasa wani irin speed suke da shi. To da za a ce mutum ya zo yi shi a fili ga sifika irin da ta ba zai wannan abun ba. Kaga ya zama akwai son zuciya kenan akan lamarin. Ko me ake, annabi ya ce Allah na son ka kyauta duk abin da kake. Kada ya zama a ɓoye a kyautace, a fili ka a kyautata, a ɓoye kuma a mene, a yadda ake so. Na'am. Ka kuma ta akwai salatu tasbih da za mu yi fa. Yawwa.
Wanda kuma ake haɗawa ana tafiya
Wannan ta ce wajen sallama akwai sai haka sai sun kalli gabas. Wannan ba shi a cikin sunna. Ana yi, aikin ga lokaci ba zai ba mu zikirorin nan duk ana yi, suna da yawa. Na'am. Kina bin liman? Eh. Eh.
Sai na samu ban samu raka'a ɗaya ba.
Sai na samu raka'a uku, da ya sallama sai ta sallama, na manta.
Eh.
Sai na miƙe na raka'a ɗaya. Ƙabli zan yi ko ba'adi?
Ba adi zaki, kin yi ƙarin sallama. Ai sallama uku kenan zaki a sallah. Ai sallama biyu zaki kenan a sallar. Tunda kin wannan da liman. Bayan liman ya sallame ki, ke kuma kika yi ƙari, to nan zaki ba adi kenan. Kun yi tambayar ta? Tana bin liman sallah. Sai sallama, sai liman, sai ta samu raka uku. To da liman yayi sallama, kaga za ta kawo raka ɗaya. Sai ta manta ta yi sallama. To yanzu za ta kawo raka ɗaya kenan, ba wai sallar ta lalace ba ne. Raka ɗaya ta kawo kawai, in ta gama sai ta mene? Sujuda ba'adi. Eh, insha Allah.
Malam, wannan ma dai kamar makamancin wannan ɗin ne.
Na'am.
Mun samu raka'a sai muka ci guda ɗaya.
Na'am. Na'am.
Akwai waɗansu yara da kamar 'yan mata ne.
Na'am.
Sai wata tana musu bayani su tashi su cikato guda ɗaya.
Eh.
Sai suka ce a su ba haka suke yi ba.
Ba na kuske ba?
Ba haka suke yi ba.
A'a.
Shine sai na ce musu su tashi.
Eh.
Cika ta raka'a ɗaya. Ai uku suka samu, samu ruku'u ba. Na ce ku cika ta guda ɗaya, sai suka cika ta, sai na ce to yau su dawo tunda sallah ake yi. A yi musu bayani kai kila ko islamiyya ko kuma mu iyaye mata ka san kila ga
Iyaye mata da yawa a wajen ku ake koyon abubuwa. Wani zamani ne muka tsinci kanmu hajiya, sai dai mu haƙuri, Allah kiyaye. Yara ba cika jin magana suke ba. Amma iyaye mata ai su ne duk wanda ka ga zama iyaye mata su ne tushen duk wani ci gaban ɗa namiji. Duk wanda ka ga ya zama na ba a duniya to mata ne. Ina fatan fahimci wannan abun. A da in iyaye suka gaya wa yaro yana ji, amma yanzu zai ga suna kallon reni yana shiga ciki. Abin da mai Allah ke faɗa cewa wasu ne mata, 'yan mata ne aka samu sallah suka samu raka'a guda uku ko da aka sallame su ma suka sallame kuma suka harɗe ƙafa suka zauna. To ku tashi ku ci ko suka ce su ba haka suke yi ba. Wato kaga ba yau suka fara ba kenan, sun daɗe haka suke ma kenan. Bak akwai kuwa macala kenan. Kuna ji? Wannan abin da ke kansa, duk abin da ka rasa da liman, idan liman ya sallame za ka rama shi, ko in ce za ka ciko shi. Idan raka'a ɗaya kawai kika samu da liman, za ki taki kawo raka'a guda uku. In biyu kika samu za ki kika sa za ki kawo raka'a biyu. In ɗaya ne sai kin kawo raka'a guda ɗayan. Duk abin da ka rasa baka samu tare da liman ba, wanda inda kai kaɗai ne za ka yi, to sai ka kawo wannan sallah ɗin. Sannan idan mutum ya haka da gangan, sallar ta mutu gaba ɗaya. Amma idan yi da kuskure shine aka ce akwai gyara, sai ba'adi ya gyara wannan abun. Da haka waɗannan 'yan mata da suke wannan abun, to gaskiya sun taro match. Za su je su ta tuba wajen Allah Ubangiji, Allah maɗaukacin sarki, abin suka yi na baya ɗin nan fa sun yi kuskure babba. Domin wannan sallolin fa da suka yi na baya ba su fa. Idan har ba'adi ta kama mutum suka ce sai bai yi ta ba, ko kuma wani abu suka ce ma'ana irin wannan abun ya samu disan raka'a biyu ce ka yi da liman, ko raka'a ɗaya ce ka manta baka yi ba, sai da kai nisa aka samu kwanaki, suka ce tuke sai da ka canza sallah gaba ɗaya. To yanzu wannan salloli na ba za su gano su. Da haka sai dai tuba ga Allah Maɗaukakin sarki, Allah shi kiyaye. Na'am, yi sauri, ko ba kwa son salatu tasbih ɗin nan ne? Na'am. Na'am. Manya in za su yi sallah suna mene? Eh. Oh, wai za a yi sallama ma tun wajen tahiyyar ma, idan aka sai ga an ɗaga hannu haka, an zuba su haka, sai wani haka. Wannan duk ba shi a musulunci. Kin fahimta? Daga gama tahiyya ba wani hannu ake ɗaga a aji haka. Sannan ba wani kamar ɗan jangwargwada da ake, babu wannan. Kawai kina gamawa tahiyya ki kawai ce assalamu alaikum, ana juyo da kan ne kawai shikenan. Assalamu alaikum warahmatullahi, shikenan. Zuwa makaranta kenan. To wannan ta riga. Na'am.
Dan Allah, mai sallar asham.
Mutum ya zo sallah ashar.
Ya yi sallar asham.
Na'am.
Sa'annan kuma yana so ya yi sallar dare.
Na'am.
To zai iya ya asham ɗin ya yi tahajjud, ko kuma idan ya yi asham ɗin
Ya To abin da mutum ya fi kamata shine ya lazumci abin da yake guda ɗayar manzon Allah. Shi dai manzon Allah ce bai wuce raka 11 dare. To da mutum sai ya lazumci guda ɗaya, in ashan ɗin kika ya wadatar, in kin tashi dare sai ki raka a guda biyu masu tsawo, ki zauna ki ta wasu ibadun. Akwai ibadu da yawa cikin dare ɗin. Kun fanta mutum ne ashan da tahajjud wanne zai yi? Idan ta yi ashan za ta haɗa da ashan da tahajjud. To in aka haka zai zama duplication, can an yi raka 11, nan ma an ƙara 11, kuma annabi 11 kawai ke yi. Kun fahimta? To ki zaɓi ɗaya, in ma ki ashan, in ma ki tahajjud ɗin. Yawwa.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, yanzu kamar sallar nafila haka, kamar tarawih ko tahajjud.
Na'am.
Liman sai yana wuce mutum da ko raka'a da biyu ko uku. To za a rama?
Eh, ana sallar tarawih sai liman ya wuce ka da wasu rakawoyi. To in ka za ka rama, ka zo sai ka tada liman ya raka ɗaya, da aka yi ta biyu sallame, za ka tashi ka kawo raka ɗayan, sannan kai sallama sai ka ci gaba da bin liman ɗin. Na'am.
Tambaya na farko, yayin da mutum ya yi sujudi, in zai so na yi zaman da ake yi a sujudi na mutum ya tashi a sujudi.
Na'am. Eh.
Kamar mu da muke ciwon kafa, ba za mu iya zama haka ba na sallah.
Ba dole ba ne, sai ki zaman da zaki iya. Allah ya san abin da zaki iya, inda gangane ya sani, wanda kika san shi zaki iya yanzu, to shi zaki. Kun gane?
Na biyu kuma, kafin mutum ya gama tahiyya na salatu annabi da ake yi, duk sallan nafila ko farilla ne ko nafila ko
Na'am. Duka kowane, ko nafila ko farilla.
wannan kalmar guda huɗu nan duka za a yi.
Eh, duka. Tambaya take cewa sallar wannan tsarin da muka kawo, sallar farilla ko nafila duka iri ɗaya ne. Eh, na'am. To ajiya.
Salamu alaikum, sauran guda ɗaya da Allah lokaci.
To aikin bari ya bar sai an dawo kanki kuma. Na'am. To sai wata ɗaga murya bana jifa. A na'am. Wallahi bana jifa. Ni ne bana ji, ni kai kunne na ɗauka ɗan sallah ƙafafuwanta a waje. Na'am. Ana sallah tana Facebook. Eh? Tana riƙe Qur'ani. Ana sallah. Kamar sallar tahajjud kenan? Yawwa. To na farko dai ku sani, mun yi bayani cewa daga cikin sharaɗin da gwamnati ta jama bayani ba shi ne sitirta al'aura a sallah wajibi ne. To mace ƙa'idar sallata shi ne sai ta rufe dukkanin sassan jikinta in ba tafin hannunta da fuskarta ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka wadda ta yi sallah ƙaurinta a waje ko ƙafafuwanta a waje, to ba ta da sallah. Lallai ilalla sai ta rufe ƙafafuwanta. Ina fata mata kuna jin wannan. Ƙafa a waje babu sallah, sai an rufe ƙafafuwan nan. Rufe ƙafafuwan nan ko safa kika sa, ko kuma dogon siket, ko kuma dogon hijabi har ƙasa, ko kuma irin zulumbo rigar nan haka, duk dai abin da ke a tabbatar da an rufe wannan ƙafa ɗin. Lalle a kula, akwai matan da ba sa wannan damuwa ɗin. Sannan in ana sallah bai halasta ba liman na katu ke ke ɗauki ƙur'ani kina dubawa. A abin da Allah ya ce shine in yana katu ke ki saurara, ba ruwan ke dai ki saurara ki ji abin da liman ke faɗa. Amma in karatu ke jin to zauna a gidan ki je ki karɓo da ƙur'ani ki karanta. Allah samu dace. An kai kadai ne? Ya halasta. Idan ke ce limamin kanki zaki sallah, to ya halasta ki ɗauki ƙur'ani ki karanta. Eh, wannan ba matsala insha Allah. Ban da malama ƙarashe.
Yauwa, inda nake son tambaya, kamar yanzu da ana sallan tahajjud, mutum ya je ya yi ya samu kuma ya yi tarawih, zai iya sa wannan.
Na'am. Eh. A ɗaya zai kawai insha Allah. Na'am.
Game da sallah na ce wani lokaci ana samun matsala.
Sallah mene?
Matsalar akwai matsaloli da musamman ake samu, ake yawaita samun rashin faruwar lokaci tun daga tsarki wajen kama ruwa kafin.
To Tsarki ke nake magana. To wannan ita tana jawo hankali cewa maganar tsarki ya kamata a magana, shi ma wasu ba sa kula da tsarki. To shi kuma matsala ne, ai shi sa muka fara je muka ce sai mutum ya kula da tsarkin jikinsa, tsarkin tufafinsa, tsarkin inda zai sallah. Har wata ta kawo wajen fitsari, wata ta fitsari da zai mata tartsatsi. Idan yi tatsan nan fato shikenan sai an wanke wannan wajen da ya tartsatsa a kan shi. Tsakanin da Allah. Sannan an je fitsari ba daga tsuguna fiw a tashi ba, mu ba arna ba ne. A tsaye, anya mace ta fitsari a tsaye, a duk zai fallatsa mata a jiki. Infection. To to sai a gyara, sai ki tsarki ki tun daga gida kafin ki fito, ko ki shiga gidan makwata shine kina gudun infection. Amma mu nan masallaci a saurara, iyakai mu muna nan daru ana sa magani, ana sa haifo, ana sa Dettol, ana wanke bayika. Kuma ya kamata ku taimaki kanku wajen wanke bayikan kanku. Kuma akwai lada mai yawa idan ka zo ka taimaka aka gyara bayi, akwai lada mai yawa. Tunda annabi ya ce imadatul aza an dariqi sadaka, sai ga wani misbehaving ya kwalbar da majina, in kika kauda wannan majinar za ki samu ladan sadaka. Ko da majina fa tana abin da ya fi majina. To ku ringa taimakon kanku wajen mene? Wajen tsabtace bayin naku. Kuma mata sun fi kowa sauran ɗaukar infection, sun fi kowa sauran ɗauka, tunda cuta ce wadda tana tashi daga nan ta koma nan wajen. Gaskiya ne, dole ku ringa gyara bayukanku. Akwai kaya da ake ajiyewa, in babu a coordinator magana ya providing ɗin wa'annan kaya, Izal da wane da akwai dattijo wannan ga ta can a baki kullum aikin kenan, tana nan wuni kafin ku zo duka sai ta zo. Allah saka mata alkhairi. Ya kamata ku yaba mata abin da ke na dattijo wannan take ne. Yawwa, tana wajen ko? To ai na ji shine yanzu tsaya ma, shine nake cewa, shine yanzu nake cewa a taimaka a gyara, ba sai ku kadai ba. Yawwa, aikin Allah ne kowa yi. Yawwa, sannan kuma ɗin ma wadda ta samo ya isa ku zauna, wadda ta samo Dettol ta kawo, wadda ta samo Izal ta kawo, ita ma ta zo a ɗan wanwanke kima a ga bayan na ƙanshi yana da abin nan. Kan ku zo ku ta fama kuɗin za a maku cefa ne ya koma wajen an magani.
Malam, tunda an wuce ta damar yadda za ta yi tiling.
Eh?
Wanda take da damar yadda za ta yi tiling tana zaune a gida.
To Malam Bashir ya ce wai in wata ta za ta yi tile ma ana maraba da ita ko? A sa tile ai zai maganin wasu abubuwa ko? Eh? To Allah ya samu dace, to za a san Allah yadda. Kai. To shikenan, ke daga kanki malama. Kuke tsallake? Sai dai ku zo masallaci. Sai ku zo masallaci. Amma mace ta sallah a gida ya fi mata ma suka ce annabi ya faɗa. To kun ga, to yi sauri malama. In kin ta mene? Eh. Ba sai ka yi ba. Idan mutum ya gama kanta fata zai bismillah, a ya gama kanta fata zai kanta sura, ba sai ka bismillah ba. Gaskiya ke kaɗai shi ke da malama. Ku haƙura duka. Abin da rage to ai bar ku ji, in kun zo makaranta ne bayan sallah da ya sai a karkare wannan masu tambayoyi ma a kujera sai bayan sallah za a karanta masu tambayoyinsu wanda suka rubuto kenan. Abin da yasa nake so mana bayani game da salatu tasbihi ɗin nan, sallah ce mai matuƙar falala. Ya tabbata manzon Allah ya tabbatar da wannan sallah din, tare da cewa akwai malaman da suke ganin cewa hadisin bai inganta ba, amma ya tabbata har wasu malaman sun rubutu na musamman akan tabbatar da ingancin wannan hadisi. Daga cikin wasu suka tattauna ingancin hadisin akwai Malam Muhammad Nasiruddin Albani Silsilatul Ahadith Sahiha, sannan ɗalibin sa Ali Hassan ya rubutu a kansa, da magabata da yawa da suka tabbatar da ingancin wannan hadisi din. Na'am, an samu sun inkarin ingancinsa.
To amma inkari bai rusa abu, bincike na ilimi ke tabbatar da shi ko rashin tabbatuwarsa. A ƙa'idojin ilimin hadisi an bincika an tabbatar da ingancinsa. Sannan kuma ma masu musun abin za ga masu halartar da cewa ayyukan falala ana yi aiki koda da hadisi da ifi ne. To me zai sa su inkarin salatu tasbihi kuma? Allah samu dace. Wannan wata amsa ce ga wasu maganganu za su iya yawo a kanta. Amma salatu tasbihi sunna ce tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kamata mu sauna abu, ba wai sai a azumi ne ake yin ta ba. Inna ma muna faɗakarwa ne saboda lada a azumi yana nunnunkuwa, ibada a azumi tana nunnunkuwa, kawai shine dalili kawai. Amma kowace rana, a kowanne wata, a kowanne mako za ka iya mene wannan salatu tasbihi. Baffan manzon Allah Abbas shine manzon Allah ya ce mashi bana maka kyauta ba, bana baka kaza ba, dan baffa na ya ce zan baka abin da yake Allah zai kankare maka zunubinka na farko da na ƙarshe, na ɓoye da na fili, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Kai annabi ringa lissafo falalloli da darajoji na mene na wannan salatu tasbihi din. Shi annabi ya ce za ka yi raka guda huɗu ne. Salatu tasbihi raka nawa ake yi? Raka huɗu. Za ka yi biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Kun fahimta? Yawwa. To in ma hudun za ka yi gaba ɗaya, don suna ganin har hudun ma za a yi gaba ɗaya. Yadda ake, ka manta da niyya, mun yi bayan dama. Yanzu kina ta salatu bi, kin san ne ke mai salatu tasbihi zaki a lokacin da ya ta'ala sallah, ko bayan azhar ne kafin la'asar, kun fahimta? Ko bayan magariba kafin isha, ko bayan isha kafin cikin dare, ko cikin dare, ko rana ta fito kafin azhar, duka ya halatta a nafila nan ko? To duk kowane lokaci zaki yi wannan salatu tasbihi din. Sai ki taki kabbara raka'a guda, zaki kabbara harama da niyyar salatu tasbihi din. Idan kika yi, zaki duk waɗancan abubuwa da muka lissafa, du'a'ul istiftahi, isti'aza, basmala, karatun fatiha, karatun sura, duk zaki. To sai dai da kin gama karatun sura kina tsammanin ruku'u ko to ba ruku'u zaki ba. Anan sai ki kanta tasbihi din, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kafa ɗaya kenan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, bi kenan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, uku. Haka zaki har sai kin kafa 15. Kafa nawa? Kina tsaye. To sai ki tafi ruku'u, Allahu akbar, yadda aka kwatanta ruku'un can dai, ki tabbatar ki mai kyau. Sai ki kanta mene wannan tasbihin, amma kafa nawa? Kafa 10 shi kuma. A ruku kafa nawa? A tsaye ne kafa nawa? A ruku kafa nawa? Kafa 10. A ruku'u kafa 10 ne. In kin gama sai ka dawo sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu hamdan kathiran, sai kuma ki sake maimaita wannan tasbihin kafa nawa? Kafa 10. Kafin ki je sujuda kafa 10 zaki. Yanzu min kafa nawa kenan? 30 da. Sai ki tafi sujuda. Idan kika sujuda sai ki kan tashi kafa nawa? 10 shi ma. Mun yi kafa nawa? Idan kika ɗago sujuda kafin ki tafi ta biyu, nan ma sai ki kanta kafa 10. Nawa? Idan kika sujuda sai ki ƙara kafa nawa? 10. Ya zama nawa? To idan kika taso zaman jilsatul isra kafin ki miƙe sai ki kanta kafa 10. Ya zama nawa? 75. To idan kika tashi kika yi fatiha kika yi sura sai ki kanta kafa nawa kuma anan? Yawwa, yan gari sai ka raka kafa 15 ko? To sai ki a sujuda, a ruku'u, in kin dago ki, in kin je sujuda, in kin dago a koma, in kin koma. Idan kika zauna tahiya, kika yi tahiya ki tsaf, kika gama duk abin da aka lissafa na tahiyan nan da ake yi, guda huɗu aka lissafa, da muka lissafa tahiya, salatin annabi isa, ada da adoyi, sai kuma ki karanta kafa 10. Kafin ki sallama ba? Kin fahimta? Ai shine zai kama miki kafa 150 kenan a raka guda biyu ko? 150.
A raka farko kafa da muka lissafa. To yanzu mun ce in kin ɗaga ki sai a shi ya bari mu lissafa abu a hankali. A tsaye ki ƙara yin kafa 15, ya zama nawa kenan? A kin tabarka a ta biyu. A tsaye kin raka kafa 15, kafa 90 kenan. Idan kika ruku kafa 10, 100. In kin ɗago kafin ki sujuda nawa? 10, 110. A sujuda ki nawa? 10, 120. Kin ɗago ga kin 10 nawa? Kin tafi sujuda kin yi 10 nawa? 140 ko? To idan kin gama tahiyya kafin ki sallama kafa 10 nawa kenan? Yawwa. To idan ke tashi raka'a ta huɗu kin sallame, zaki raka'a guda biyu na gaba. Kun fahimta? In ma zaki dora ne ki raka'a wurin a tsaye, haka zaki maimaita irin wannan. Shi ne in kika lissafa zaki ga tasbihi guda 300 circir. Kun fahimci wannan abun ko? To wannan ita ce ake cewa in kin gama gaba ɗaya sai ki sallama. To idan ka yi sallama ba wata addu'a ta ake ta musamman ba, ba wani abu ake ba, balanta naka ci shikenan ka yi salatul tasbihi kenan. To duk wannan falala ana fatan kin samu kika wannan addu'a din, idan kika wannan sallah din. In ma kina wata addu'a, to a tahiyya kafin ki sallama za ki yi wannan addu'a din. Kun gano wannan abun? Annabi ya ce in kana dama duk sati ka yi, in baka da dama kullun ka yi, ko duk sati ko duk wata ko duk shekara. Annabi ya ce in baka san dama ko da sau ɗaya a rayuwa ka tabbatar da ka yi wannan sallah din. Allah sa mu dace. Ina fatan yanzu an fahimta ko? To Allah shi datar da mu. To ina ganin a mun gama da wannan kenan, kuma za mu dakatar da za mu tsaya nan sai in Allah ya kai mu ko? Dole akwai 'yan mintuna kaɗan. Na'am? Ban ji ba. A akwai 'yan maganu da masu da yawa ba su da za mu ɗan yi su insha Allah a nan wajen. Amma ina ganin ya kamata zama off record ne ko?
Gaskiya. Gaskiya.
Yawa, to za ku yi dakatar da ka shi kenan jama'a ko? To me rage hajiya? Oh, to shi ma bari a magana wanka a gurguje. Wanka, kuna ji, wanka na ibada. Ku ji daga wankan janaba, wankan haila, wankan biki, wankan juma'a, wankan sa harami in za ka je aikin hajji. Sai wanne kenan? Wankan idi na shiga musulunci. Kun ga wannan al'agsalul, wannan wanke-wanke na ibada duka iri ɗaya ne, niyya ke bambanta su. A niyya kawai suka sha bamban. Kuna jin wannan? A niyya suka sha bamban. Sai wankan da yake na al'ada da na wankan biki shine kawai aka so mace za ta sa turare wanda ba mai cutarwa ba, ta bi ɓangaren jikinta da jini ya bata mata, ɗan sa auduga ta goggoge ta goggoge saboda kaucewa ƙarni. Ina fatan fahimci wani abu, shine kawai bambanci. Sannan mace in tana da kitso, idan wankan al'ada ne, wankan al'ada ko kuma na biki, za ta tsefe gashin kanta. Shi ma akwai argument tsakanin malamai, za su yi ko za ta tsefe ba, amma dai akwai tsefe kai. Magana wadda ta fidda ke daga musun malamai shine ki tsefe kanki san zaki wankan al'ada kin tsarki ko wankan biki, akwai tsefe kai a nan wajen. Amma in ba shi ba, wankan janaba ba tsefe kai, wankan juma'a, wankan idi duk ba tsefe kai. Amma na al'ada da na biki wannan dukansu akwai mene? Akwai tsefe kai a wanka a cikin shi. Kun gane wannan abun? To shi wankan na ibada akwai siffa ta ijiza da malamai ke faɗa. Sifatul ijiza, da za ki zo da niyyar wankan kawai sai ki buɗe shawa ki ta kawai ta zubo miki da ruwa, ki jujjuya ki ta taɓa ko ina taɓa ruwan kawai, ko ina jikin ki taɓa ruwa, ki ɗauki guruwa ki ɗan gugunsa baki ki bi, shikenan. In dai ruwa ya shafi ko ina ya wanke ko ina, shikenan. Wankan janaba yayi, wankan al'ada yayi, wankan kaza duk an gama. Wannan suna cewa sifatul ijza. Amma akwai siffa mustahabba wadda aka so a yi mutum taki daki daki bayan farko. Shi wannan mustahabbi din shine ana so mutum ya fara yin alwala, ya wanke gabansa.
Ina fatan fahimta. Ya wanke gabansa, in ya wanke gabansa sannan kuma ya zo mene? Sai fara yin alwala dai da aka sani, alwala ta sallah, kafa ɗaiɗai, ba kafa uku uku ba. Alwala ta sallah kafa ɗaiɗai. Idan mutum alwala ta sallah shine sai mutum kuma ya ɗan jangolo, ya ɗebo ruwa, sai ya samu gashin kansa ya ɗan cuccuɗa, ki ɗan samu gefe-gefen abin nan ruwa, dan shi ruwa ya ɗan amfanin wannan ya zo a sunna. Sannan malamai suka ce yana da hikima, gashin kai, ƙofofin gashin kai iska na iya shiga ciki. Idan kika kwara ruwa lokaci ɗaya zai iya shiga cutar da ke sa maki ciwon kai da zazzaɓi da mura. Amma wannan ɗan dandanne shi da goggoga mai wurin sai maza sai ɓame. Ina fatan fahimta. To bayan an yi wannan, sannan sai a ɗebo ruwa kan fato ruwa a wanke kan gaba ɗaya da fuska ɗaya, a ƙara ɗebowa ruwa a wanke kan da fuskan biyu, a fara a wanke uku. Kan gaba ɗaya za a wanke nan kuma yanzu ba wai gashin ba kawai. To sannan sai a fara wanke ɓangaren dama. Kun fahimta? In mutum ya fara wanke ɓangaren dama, sannan sai zo wanke ina? Ɓangaren hagunsa. To amma duka wannan a wajen alwalar ya ga shi sunnan manzon Allah, idan mutum ya gama shafa kai sai bar kafafuwa ba sai ya wanke ba, sai duk ya gama wankan gaba ɗaya, ko da a tasi ne kuwa. Sannan ƙarshe duk ka gama sai ka zo ka wanke kafafuwanka, shikenan an gama wankan. Kowanne ne dai haka ake masa. Kun fahimta? Mun ce kala biyu ne, akwai sifatul ijza'i ko shine wanne wanda kawai ka ɗebi ruwa a kofi ka wawwatsa kawai, ko ka sa shaya duk ko ina, in akwai rafi a kusa da ke kika nutso kika fito, shikenan duk wanka yi. Kun fahimta? To amma akwai siffar da aka fi so, shine sifatul mustahabba, shine wannan a wannan alwala. Kun fahimta? A goga a shafa kai, sannan a wanke kai bayan an tsarki kenan, a wanke ɓangaren dama, a wanke ɓangaren hagu, sannan a wanke kafa. Sannan wankan janaba ko irin wanka kai babu maganar addu'a bayan an gama ko addu'a kafin a fara. Abin da kenan wannan bismillah ɗin da muka ce shine kawai zaka faɗa, ba wai kuma a ka ce bismillah Rahman kuma zaka sallah a yin asirance kawai haka za a yi bismillah shikenan ya wadatar. Jama'a an fahimta? To amma dan Allah me wahala a cikin wannan wankan? To amma wata tana nan yanzu ta shekara 40 50 ba tana sallah ko 10, sallah ta Allah biyan sa saboda ba sai da ake yi ba. Wata ba ta yi, an ce sai ta haddace wata sura shafi ɗaya shine niyya. Ita kuma bakin ya san dare ba ta islamiyya ba tun tana yarinya. Allah kyauta. Hajji yake ce mini? To na'am. Eh? Cuccuɗawa da mene? Eh to cuɗawa duk da wannan malamai suka ce ba dole ba ne wa'annan abubuwan gaba ɗaya. Amma zaɓen na malikiya ne abin da ake buƙata shine ruwa da ya shafi ko ina. Idan mutum ya ci cuɗa babu laifi din, amma in ruwa ya malala a ko ina a jikin mutum ya wadatar. Kun fahimta? Ba wai sai mutum ya ga kama jikin shi na diddirzawa ba, ba shi a cikin sunna. Eh, ba wani dalili da ishara akan wannan abin. Mazhabar malikiya ce kawai ta zo da wannan magana din, amma babu dalili akan haka. Wanka abin da ke nufi shine kawai ruwa ya malala ya bi ko ina a cikin jikin mutum. To idan mutum ya cuɗa shi to wannan musabi ne, ba dole ba ne. Yawwa. Sai wa kuma? Na'am. Akan salatu tasbihi ba mene? A gama guda 100 kwa ba a yi guda biyu, ai ba zai tasbihi guda 300 ne, ya zaki guda 300 a cikin raka biyu? Ba mene? Ba a yi a sujuda? A baki ji ba ne. A sujuda guda guda 10. Addu'a a cikin sujuda a za ki yi mana. Duk aikin da ake na sallah in kin gama sai ki ɗora wannan tasbihi ɗin. Eh. A kan meme? Eh. Eh. Ya wadatar. Idan dai bata lalace ba taimama ɗin. Cewa taimama mutum zai iya sallah sama da ɗaya?
Jiya mun yi bayan shekaran jiya mun bayan cewa ya halasta sama da guda ɗaya ɗin. Allah samu dace. Abin da ke faruwa, mu 'yan Malikiya ne a nan, akwai mazhaban Malikiya ta yi ƙarfi a cikin mu, to wasu karatukan na Malikiya mafi yawa daidai ne, wasu kuma akwai gyara, wasu mazhaban su ɗauka ba, kuma gaskiya tana ɗaya mazhabar. To da haka ba za mu ce mu sai an yi Malikiya ba, sai mu ɗauko na wata mazhaba ɗin mu yi. Ina fatan fahimta. Wasu wanda da kuke kuna faɗa ɗin, eh, akwai su a karance, amma ba daidai ba ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Abun zan ba ku na kurkuza ku iya ganewa. Imam Malik ya ce sadakin mace sai ya kai rubu'u dinar. Rubu'u dinar kuma yanzu ina jin sadakin da za a lissafa ya kai wajen 300,000 ne ko? Ya ce dole auren da zai inganta a wajen shi sai in mace ta samu sadakin da ya kai rubu'u dinar. Rubu'u dinar ɗin kuma ya tunka 300,000 yanzu. Kuna ji? Kenan in aka sa sadaki ƙasa da 300,000 nan yanzu, haka ne ko?
Kusan.
Nawa ne?
Kusan haka ne.
To in aka sadaki sama ƙasa da haka, a wajen shi aure bai yi ba. To amma Imam Malik hadisi ne faɗa ka koko sai ce ba hadisi ba ne. Amma ni na ga cewa ɓarawo wanda za a yanke wa hannu, idan ya saci abin da bai kai rubu dinar ba, ba a yanke mashi hannu. Da zai saci 10,000 ba za a yanke mai ba, 50,000 ba za a yanke mai ba, dubu kaza, sai an auna abin nan ya kai rubu'u dinar sannan a yanke mai hannu. To mace ma tun da za a sadu da ita, ita ma sai an ba ta rubu'u dinar. To kaga wannan kiyasi ne da kanshi kawai. Alhalin ga Annabi ya ɗaura aure da baƙin zobe kawai. Wani ya zo ya ce yana son aure, Annabi ya ce je ka kawo kuɗi, ya ce bai da kuɗi. Ya ce kai ko da zobe, wannan zobe ko ba na azurfa ba, ka je ka kawo, ya ce ko shi babu. Annabi ya ce je ka samo ko me, ya ce babu. Ƙarshe da me aka ɗaura auren? Da Fatiha da Ali Imran aka ɗaura auren. A shi kaga ana yi kenan. So babu iyaka ga abin. To yanzu wannan fatawa sai mu ce sai mu zauna a kanta bayan mun gane kuskure ce, musamman har da ake ciki yanzu ga 'yan mata na sun cika gari ba mazaje, ga zawara nan sun cika gari su ma. Na ga ana 'yan mata ana masu shegantaka, wai sun je suna sa sunan samari a cikin sallar dare. Na ce to ai sun yi gaskiya tunda kun koma gefe kun ƙi zuwa, ko ba haka ba? Gara ta kira ka a sallah, wane dai Allah turo shi. Ina fatan fahimci wannan abu. Kawai a ba da 50,000, 20,000, 30,000 a ɗaura aure a wuce wajen. Allah dai samu dace. Na.
Dangane da wankan, wata ce nake mata bayani haka wankan, sai take cewa ita yadda aka koya mata wai za ka iya yi da soso da sabulu saboda ni wai dai niyya ne kawai.
Wannan wata magana ta ce za a yi soso da sabulu wankan ibada? Eh, abin da ake nufi
Ko da jikin gawa ne wai za a iya mai.
A'a, shi ga nashi daban zai magana. Abin da take nufi shine idan mutum yi wanka, ga wankan janaba tare da ke, kuma za ki wanka zai fita ofis ko na gayu, sai ka je ke wanwanke jikinki da sauran sabulu, sanda za ki ɗauraye jikinki ki sa da niyyar wankan janaba ɗin, wannan wankan ya wadatar. Kun fahimta? Ba ta nufin wankan da so sabulun shine wankan janaban ba. Sanda za ka ɗauraye jikinka, an tambaye mu ba za ce haka ya halarsa. Kun fahimci abun ko? Allah samu dace.
Za ka ga wani in yana yin wankan za ka ga ruwan ya riga ya kaɗa da
Ruwa yana lalacewa ne idan ya koma kalan wani abu daban. Amma in dai an ɗebe shi an ce ruwa gashi aka ce ruwa, eh, ko da sabulu ya taɓa, amma in an kalli shi na akalan shi na ruwa, to yana a matsayin shi mai tsarki mai tsarkakewa. Na'am. Wanka zan baki amsa insha Allah. Tambayar taki ce sai an abin nan. To ku saurara saboda kada mu takura mutanen anguwa. To kun ga yau kwana 20 kenan ko? Da biyar, eh, muna wannan karatu, alhamdulillah rabbil alamin, mun gode Allah. Da farko muna godiya da mu da ku da Allah ba mu dama. Kun ga a cikin wannan azumin an wayi gari mene da yawa waɗansu an fara da su ba a gama da su ba. Ko juma'an nan an yi jana'izan wasu, kullum kusa sai an jana'iza, amma gashi Allah.